Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 77. A cewarta, wai fansar duk abubuwan da na yi musu ne ita da Safina, musamman ga Safina. Aurenki da ne ba tare da saninsu ba, tarewar da kika yi a gidan Safina kafin ita, da kuma sakin da na mata a gaban Momi. Shi yasa ta zaɓi ta kashe min ɗa akan idona. Ƙwalla suka ciko idon Sadiya, kallon mijin nata take cike da tausayawa. I'm sorry, don Allah kai haƙuri. Ban san duk ka fuskanci waɗannan abubuwan ba. Laifina ne da ka rasa ɗanka, saboda shiga rayuwarka da nai, shi yasa Momi ta maka duk waɗannan abun. Saurin dakatar da ita yana mai girgiza kai. No, kar ki ɗora kanki laifi, ba saboda ke Momi ta yi min haka ba. Dama ta jima da ƙudurin hakan a zuciyarta. Duk kulawa da take ba mu a baya na ƙarya ne, sai kwanan nan na fahimci hakan. Ya kuma sakalo hannunsa ya ɗora akan cikinta yana faɗin, kuma a wannan ranar da Momi ta cire cikin Safina, a wannan ranar na samu labari mai daɗi da ya yaye min wancan baƙin cikin, cewa matar da nake tsananin ƙauna tana ɗauke da gudan jini na. Ya ɗago idanu yana kallonta da kyakkyawan murmushi akan fuskarsa, kafin ya ce, "Thank you da kika zama tawa beautiful," ya faɗi yana sumbatar hannunta. Sadiya ta goge hawayen da suka gangaro mata, yayin da ya ci gaba da faɗin, babu wacce tafi bani tausayi kamar Safina. Ita aka fi cuta. Abin da Momi ta yi ya taɓa ta sosai, tana neman haukacewa. Tausayinta ya cika Sadiya, duk da ba wata jituwa da Safinan suke ba, sannan ba su wani zauna tare sosai ba. Amma ta ji tausayin abin da ya same ta. Abin da ciwo, a ce kuma mahaifiyarta ce ta yi mata haka. Ta ya uwa za ta aikata a ‘yarta wannan mugun abun? Ma'azam ya girgiza kai kafin ya ce, Sadiya. Ta ɗago idanunta da ƙwalla ke cike tab ta kalle shi. Sai ya ci gaba da faɗin, ba zan ɓoye miki ba. A halin da ake ciki yanzu abubuwa ba sa tafiya daidai tare da ahalina. Magana da nake faɗa miki, ni da ahalina a hargitse muke a halin yanzu. Ya ɗan ja numfashi kaɗan yana furzawa. Ya ɗan jinjina kai. Abubuwa da dama sun faru kuma suna kan faruwa. Jikinta ya kuma yin sanyi, ta matso kusa da shi ganin ya ƙura waje guda idanu. A hankali ta ɗora hannunta a kan nasa. "Are you alright?" Ta faɗi a hankali. Sai ya sakar mata murmushi kaɗan kafin ya ce, jimana, ni fa ba ka lallaɓa ba ne, garau nake. Ba na so ki sa kanki a damuwa a halin da kike ciki. Komai zai daidaita insha Allah. Sannan ne zan sanar da ke komai, na miki alƙawari. Ta ɗan tsare shi da idanu kafin ta ce, ina tare da kai. Ya jinjina mata kai yana janyo ta jikinsa. Na sani, shi yasa ma na zo neman mafaka. Ina fatan za a bani. Ya ƙara shi yana kashe ta da salon ƙaunarsa. Jan hannunsa cikin rigar ta ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Kamar wacce aka zabura ta yi ƙoƙarin ture shi tana faɗin, me kake? Na shiga uku. Ka san ina muke kuwa? Idan Umma ko Anti Lare suka fito suka tadda mu fa, ko ma Ashir da Habib. Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ta yi magana cike da shagwaba. Bai sake ta ba, bai kuma daina abin da yake ba. Ya ce, relax beautiful, babu abin da zan yi. Na yi alƙawari. Ya faɗi cikin wata irin siga mai kashe mata jiki yana kuma shigar da ita jikinsa. Ita kuma tana ƙoƙarin ture shi ta ji ya sake sakin ƙara, yana dafe wajen ciwonsa. Sai kuma ta razana ta soma bashi haƙuri tana tambayarsa ko da zafi. Duk da ba zafin yake ji ba, amma yanda ya ga duk ta damu ya sa shi ya ci gaba da kamar zafin yake ji. Da ciwo, ya faɗi yana kuma tamke idanu kaɗan. Da gaske? Ko asibitin za mu je? Ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa. Sai ya saurin janyo ta. No, ba sai mun je ba, don ba zan iya tuƙi ba. Ta jinjina kai a hankali tana dubansa, lokaci guda tana kuma masa sannu. Sai tunkunnanta ya raɗa mata, an amince za a bani na kwana? Ta turo baki gaba kaɗan. To ina da zaɓi ne? Amma ni dai don Allah sai dai ka kwana kai kaɗai a cikin ɗakin, ni kuma sai na kwana a nan. Don wallahi kunya nake ji mu kwana ɗaki ɗaya a gidan nan. Kuma da sassafe za ka tafi kafin Umma ta san ka kwana a gidan nan. Ya yi gyaran murya ce, ni fa patient ne, a ji tausayin bawan Allah. Ya za a bar patient ya kwana shi kaɗai a ɗaki idan emergency ya taso fa? Shiru ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta yi rawarau da idanu tana dubansa. Haba mana inspector, ba kyau fa, ta faɗi kamar za ta yi kuka. Shi ma ya kwaikwayi yadda ta yi magana, ya ƙara da faɗin, yunwa nake ji beautiful, amma ba na jin zan iya cin komai. Ya faɗi yana ɗan kishingiɗa kaɗan. Me kake so in kawo maka? Ta tambaya tana dubansa. Sai ya turo mata leɓensa yana faɗin, idan na samu sumba ma ta yi. Sadiya ta janyo filo ta ɗan tura shi da shi tana faɗin ita bata taɓa ganin irin wannan patient ɗin ba. Na kawo maka abinci? Ta tambaya tana dubansa. Ya ɗan taɓe baki kaɗan haɗi da girgiza kai. A'a, kuma ma dare ya yi. Ta ɗan tsare shi da idanu. Ba zai yiwu ba, sai ka ci wani abu.
Na san ka sha magani tun da ka ji ciwo. Ya ɗan taɓe baki kaɗan kafin ya ce, ba ni da appetite. Amma tun da kin dage, ba ni abu mai ruwa-ruwa. A hankali ta jinjina kai kafin ta miƙe ta nufi kicin. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Sannan ya sa hannun shi ɗaya cikin aljihun wandonsa ya ciro kwabban nan guda biyu na Black African Team wanda ya samu cikin kayan mahaifinsa da kuma wanda ya samu a hannun Habib ƙanin Sadiya. Mommy. Ita kaɗai sai Safa da Marwa take a cikin ɗaki. Ta kira wayar Hajiya Fati ya fi so abin da ya fi, amma Hajiya Fati ba ta ɗagawa. Me hakan yake nufi? Ba dai ta juya mata baya za ta ci amanarta ba. Lalle ya zama dole ta fita a gidan nan ta cimma Hajiya Fati, ta karɓi waɗannan takardun tun kafin ta gudu da dukiyar. Ta ci gaba da zagaye cikin ɗakin tana tunanin yadda za ta yi ta fice daga gidan. Idan akwai 'yan sanda, hakan na nufin ba za ta iya fita ba kenan. Me ya abin yi? Take ta soma jinjina kai, a hankali ta ce, ciwo. Dole na ƙirƙiri ciwon da zai sa a fita da ni daga wannan kurkukun. Sannan Musaddiq ne zai goyi bayan a fita da ni. Ringin ɗin wayarta ne ya katse mata tunani. Ta jinjina kai tana murmushi kafin ta ɗaga. Yanzu nake tunanin neman ka. Hajiya Fati ba ta ɗaga kirana, kuma bat yana hannunta. Daga ɗaya ɓangaren Danja ya murmusa kafin ya ce, haba Hajiya mai bat. Idan dan wannan ne kar ki samu damuwa. Minti nawa ne na shiga har cikin gidan nata na ɗauko miki. Abin da kika min a rayuwa ai ba zan taɓa mancewa ba. Ke fa kika bani jari har ka sai da miyagun ƙwayoyi na ya bunƙasa. Ta yi murmushi kaɗan ta ce, da kyau Muttaka. Sai ma na dafe wannan dukiyar zaka ga abin da zan maka. Muna da sa hannun Abubakar Gamji akan takardun. Hakan na nufin dukiyar ta zama tawa. Hanyar gudu kawai muke nema yanzu. In ya so daga baya sai mu dawo mu zauni dukiyar. Kar ki ji komai, za ki mallaki wannan dukiyar idan har suna na Danja. Sai dai mun samu matsala guda. An kama babban yaron mu a police headquarters, wato Jaja. Momi ta zaro ido kaɗan ta ce, garin ya hakan ta kasance? Kai Muttaka, karfa mutumin nan ya tona mana asiri. Danja ya murmushi, ya girgiza kai ce, ai bai san ki ba, bai taɓa sanin wa nake wa aiki ba. Idan akwai wanda ya sani to ni kaɗai ne. Iyakacin kalmar da ya sani shine akwai bat, amma bai san wace ce ke ɗin ba. Sai dai yakan kira ni da wannan suna akasarin lokuta. Ya yi fasali kafin ya ci gaba da faɗin, zan je gidan Hajiya Fati na amso bat. To ni ya za a yi na fita daga wannan kurkukun da Ma'azam ya rufe mu? House arrest yaron nan fa ya samu. Ya kuma murmusa kafin ya ce, a halin yanzu ai 'yan uwan mahaifinsa yake makallan 'yan ta'adda baki ba. Da haka mai sauƙi ne. Ki bari da safe zan je gidan Hajiya Fati na amshi wannan saƙon. Ke ma sai ki tayar da ciwo da safen. Zan sanar da ke inda za mu haɗu. Momi ta jinjina kai ta ce, to na gode Muttaka, sai na ji daga gare ka. Da haka ta katse kiran tana dariyar jin daɗi, tare da faɗin akan na mallaki dukiyar nan babu abin da ba zan yi ba, ba kuma wanda ba zan kawar ba. Mu'azzam. Tare suka yi bacci cikin jikin juna, sai dai kamar yadda ya mata alkawarin Umma ba za ta san yana gidan ba. Ana kiran sallah na farko, ya gyara mata kwanciyar ta ya sumbace ta kafin ya sulale ya fice daga gidan. Ko da Sadiya ta farka sai take ganin kamar a mafarki ya zo mata, ya tafi ya barta da kamshinsa. Ta lamshe idanunta tana mai shakar fulan da ya kwanta a kai. Cikin zuciyarta take masa addu'a nasara da dacewa. Ƙarar shigowar saƙo ta ji a wayarta, hakan ya sa ta saurin janyo wayarta ta duba. Shi ɗin ne ya turo mata da saƙo kamar haka. It's your smile that fills my world with pleasure. I need nothing more in my life than you being around me. I love you so much, beautiful. Take care of yourself and our unborn for me. Tana gama karanta ta saki murmushi tana mai kuma shigar da kanta cikin fulo. I love you too, my detective. Please ka kula da kanka. Karfe 8 a ofishinsu ta yi masa. Ya jima sosai a ƙofar ɗakin bincike yana tunanin abin da zai tadda a ciki. Sai da ya furzar da huci a hankali kafin ya tura ƙofar ya shiga. Can ya hango Musaddiq tsugunne ya takure a ƙasa kanshi a kife. Sai ya soma tuna Safina ma ta shigo ɗakin sanda bincike ya biyo ta kanta. Tabbas wannan ya kuma tabbatar masa da abin da yake ta gujewa, yana ƙin aminta. Kamar yadda makashin mahaifinsa ka iya zama ɗaya daga cikin ahalinsa, haka nan makashin Ikram na cikin ahalinsa. Hulan Musaddiq ɗin da ya taɓa tsinta a wajen haramtaccen kasuwancin Danja ya kuma tunawa. Ya yi saurin rintsa idanunsa yana mai kau da kai gefe, yana jin zuciyarsa na masa wani irin ɗaci. Sai da ya yi ƙoƙarin saita kansa kafin ya ƙarasa wajen Musaddiq ɗin, fuskarsa na matuƙar tsume. Ya tura masa kujera da ƙafarsa ya ce, tashi ka zauna. Musaddiq da ke rawar ɗari ya ɗago da kyar yana duban Mu'azzam ɗin. Sai ya ga kamar an canza ɗan uwan nasa ne. Jikinsa ya ci gaba da kyarma cikin wani irin yanayi mai cike da tsananin tsoro. Da kyar ya iya zama akan kujera har lokacin wani irin kallo Mu'azzam ɗin ke aika masa. Yana zama Mu'azzam ma ya janyo kujera ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Ya aje hoton Danja akan tebur ɗin yana duban Musaddiq. Faɗa min ina yake?
Ina za mu same shi? Musaddiq ya girgiza kai na faɗin, ban sani ba, wallahi ban sani ba, ban san shi ba. Mu'azzam ya daka mishi tsawa yana buga tebur ɗin. Shashantar da ni da kai tsawon watanni bai ishe ka ba? To kar ka kuskura, kar ka kuskura, ya yi magana yana huci. Cikin zubar hawaye Musaddiq ke faɗin, wallahi ban san shi ba. Ban san su waye suka hallaka Ikram ba. Na san dai ni ne mutumin da na lalata mata rayuwa, kuma na ci zarafinta, amma wallahi ban san su waye suka kashe ta ba. Shut up! I said shut up! Ya faɗi yana kuma buga tebur ɗin, hawaye har tsattuwa yake daga idanunsa. Lokaci guda ke faɗin, kar ka yadda ka raina min hankali a karo na biyu. Wannan hular taka shaida ce da na samu a wajen Danja. Ya ƙara shi yana nuna Musaddiq ɗin hoton da suka yi su biyu shi da Musaddiq ɗin sanye da hular. Musaddiq ya ci gaba da girgiza kai yana hawaye. Tabbas tana kai na san da abin ya faru, kuma tun a wannan ranar na rasa ta. Mu'azzam ya jinjina kai kafin ya ce, amma ranar na ga irinta a ɗakinka. Ya aka yi ta dawo wajenka? Momi ce ta sake siyo min irinta bayan da na rasa waccan, don kar ka zargi wani abu. Momi, ya furta a hankali kafin ya ci gaba da faɗin, ya aka yi momi ta sani? Yi min bayani sosai. A hankali Musaddiq ya so makaranto masa duk abin da ya faru, hawa yana gangaro masa. Mu'azzam ɗin ma da kyar yake saurara, yana jin kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Ka tashi ka tsinci kanka a gida? Ya tambaya yana kuma duban Musaddiq. Musaddiq ya jinjina kansa a hankali alamun eh. To ya aka yi ka tafi gida? Waye kai ka gida? Sai ya ɗago ya dubi Mu'azzam ɗin, don har ga Allah baya so ya saka momi, don ko babu komai ita ɗin mahaifiyarsa ce. Mu'azzam ya kuma jefa masa tambayar, wannan karin cikin kaushin murya yana kuma buga tebur ɗin, wanda sai da Musaddiq ɗin ya firgita. Ya rantsa idanunsa yana hawa yake furta, momi, momi ce, ita ta kai ni gida. Miƙewa tsaye Mu'azzam yana jinjina kai. Wannan matar, ita ce dai ta aikata komai. Lokaci guda ya koma ja da baya yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin binciken. Musaddiq ya ci gaba da hawa yana furta, please ka sassauta mata. Ko sauraron sa Mu'azzam bai tsaya yi ba ya fice da sassarfa, kamar zai kifa ƙasa, yana neman layin Asad. Na ya ga kira da baƙuwan namba na shigo masa. Ya ɗaga yana mai kara a kunne. Daga ɗaya ɓangaren matar ta soma faɗin, suna na Hajiya Fati mijin yawa, wacce ka zo gidana kwanaki kana neman Hajara. Mu'azzam ya jinjina kai yana faɗin ya gane ta. Hajiya Fati ta ci gaba da faɗin, akwai wani abu muhimmi da nake so na baka. Idan za ka samu hali kai maza ka zo gidana ka karɓa, don ina tsoron fitowa wani abu ya faru. Cikin sauri yake jinjina kai yana faɗin gashi nan tafi, daidai lokacin Asad ya ƙaraso. A gurguje Mu'azzam ke sanar da shi abin da ke faruwa. Kana ya ce, Asad, maza maza ka tafi gidan daɗi kar matan nan ta gudu. Ka je ka tabbata tana tsare, ni kuma zan tafi gidan Hajiya Fati yanzu. Asad ya jinjina kai na faɗin kofi. Cikin sauri kowannensu ya nufi abin hawansa. A can ɓangaren su Sadiya kuwa fitowar Umma kenan za ta nufi kicin. Ta hango alamun kwabbai guda biyu akan kujera. Gaban ta yanke ya faɗi. Ta soma takowa a hankali ta nufi inda take ganin kwabban sai kyalli suke. Zuciyarta na ci gaba da yankewa. A hankali take duka tana kuma kallon kwabban, hawaye yana ciko idanunta. Lokaci guda hotunan abubuwan da suka faru da suna gifta a kwakwalwarta. ‘Yar uwarta take hangowa da lokacin da ta rasa ta. Ta kai hannunta da ke rawa a hankali tana shafa kwabban. Hawaye ɗaya na bin ɗaya suna gangaro mata. Kana ta ɗauke su tana jujjuya su a hannunta. Tana nan zaune Anti Lare ta fito daga kicin ta nufo falon. Ganin Umma na hawaye ta ƙaraso da sauri tana tambaya ta me ke faruwa. Kwabban Umma ta ɗago tana nuna mata, hawayenta suna daɗa saukowa. Wannan sisin kwaban shine alamar da aka ɗaura mana. Shine alamar da na jima ina ajiye da shi tsawon shekarun nan, domin na dinga tunawa da ‘yar uwata. Larai, na san nawa guda ɗaya ne, to daga ina wannan ya fito? Ya aka yi na sake samun irin alamar? Ya aka yi sisin kwaban nan suka zama guda biyu? Ta ƙara shi cike da kaɗuwa tana nuna Anti Larai. Sadiya ma da fitowar ta kenan ta tsaye tana kallon Umma riƙe da kwabbai. Sai ta ƙaraso da sauri tana kallon su. Ta nuna su da yatsanta tana faɗin, Umma, dama wannan shine alamar da aka ɗaura muku a jelar gashin ku ke da ‘yar uwarki? Umma ta yi saurin jinjina kai. Wannan ce alamar da aka ɗaura mana da ma duk wata budurwa da ke cikin jirgin. Sadiya ta tuna a hannun Mu'azzam ta gansu jiya yana juya su. Ta girgiza kanta tana son kauda mamakinta ba tare da ta daina nuna kwabban ba. Amma sai muryar Umma ta katse mata tunaninta. Ya aka yi na gansu guda biyu? Sai kuma ta yi murmushi tana faɗin, ‘yar uwata, kila ‘yar uwata tana raye, bata mutu ba. Hawaye suka ci gaba da gangaro mata. Ta miƙe tsaye tana nana da tambayar, ya aka yi suka zama guda biyu? Waye ya ajiye su a nan? Sadiya ta nisa ta ce, Umma, wannan ai a hannun Mu'azzam na gansu jiya. Shi ya mance da su a nan. Ta faɗi ba tare da ta tana ba ta son Umma ta san cewa Mu'azzam a gidan ya kwana ba.
Umma ta yi saurin duban Sadiya. Mu'azzam, Mu'azzam fa kika ce, shi ya zo da waɗannan? Sadiya ta jinjina kanta a hankali. A hannun shi na gansu. Da sauri Umma ta miƙe tana faɗin, ina Mu'azzam ɗin? Ina son in tambaye shi inda ya samu waɗannan alama. Wataƙila ‘'yar uwata bata mutu ba. Wataƙila ta rayu. Wataƙila. Yanda take magana tana hawaye tana murmushi, dole ta baka tausayi. Sadiya ta kamo hannunta tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Umma, kin ce irin wannan alama aka ɗaura ma sauran 'yan matan. Umma, shekarun da yawa. Me zai faru idan wannan alama ba ta 'yar uwarki ba ce? Umma ta yi shiru tana hawaye, tana tana san da bom ya tashi da jirgin. Sai kuma ta soma girgiza kai tana faɗin, ina son in san yadda aka ya same su. Ina son na ji me ya faru da jirgin bayan bom ɗin ya tashi. Shin akwai waɗanda suka rayu ne ko kuwa? Sadiya, ina son na ga Mu'azzam yanzu yanzu. Dan Allah ku kai ni inda yake. Ta buƙata cike da zaƙuwa. Sadiya da Antilare suka dubi juna. Sadiya za ta yi magana, Umma ta soma girgiza kai tana faɗin, ba zan zauna a nan ba. Ba zan zauna ba har sai na ga Mu'azzam ya sanar da ni inda ya samu waɗannan sulallan. Ba zan zauna ba Sadiya, sai na gan shi. Dan Allah ku kai ni inda yake. Take du ta kiɗime. Zuwa yanzu Sadiya bata san abin yi ba. Dan ta tuna a daren jiya Mu'azzam ya sanar da ita yana fuskantar ƙalubale da ahalinsa. Sai ta rasa me za ta ce wa Umma. Har sai da Antilare ta ce to a kira Mu'azzam ɗin a waya. Ba musu ta jinjina kai ta tafi ta ɗauko wayarta. Sai dai duk kiran da ta yi bai ɗaga ba. Umma ta ce a kira Asad. Shi kuma wayarsa ba ta shiga. Sai kawai suka ga Umma ta nufi ɗaki ta ɗauko mayafi tana faɗin za ta je gurin aikin shi ta duba shi. Sai suka yi saurin nufo ta suna faɗin ta dakata tukuna har a same shi a waya. Ina, ko sauraron su Umma ba ta yi ba, da ta sa kai ta fice. Hakan ya sa su ma dole suka nufo ta. Sauƙin abin su Aisha suna makaranta, hakan ya sa suka fita gaba ɗaya, don Umma dai ta dage sai ta ga Mu'azzam a wannan lokacin. Shi ko Mu'azzam yana isowa gidan Hajiya Fati ya fahimci wani abu baya tafiya daidai. Babu kowa a gate, babu securities, sannan ga ƙofar gidan a buɗe. Take ya ciro intercom da ke aljihunsa ya nemi taimako. Lokaci guda kuma ya ciro bindigarsa ya zama cikin shiri, ya soma san ɗaya nufi cikin gidan. Ɗakin masu gadi ya soma dubawa, inda ya tadda an ɗaure su, an rufe musu baki. Ya musu alama da hannu da su shiru, suka shiga jinjina masa kai a galaɓaice. Kana ya kwance su ba tare da ya tsaya sauraron bayanansu ba, idan ya san hakan ba zai wuce aikin danja ba. Yana isa cikin gidan ya dinga buɗe ƙofofi a hankali. Inda ya tadda ma'aikatan gidan su ma an rufe su a wani sto, an ɗaure musu baki sai kuka suke. Ya buɗe suke na ya soma jiyo murya Hajiya Fati tana faɗin, dan Allah kar ka kashe ni. Ko nawa kake so ka faɗa zan baka. Shut up! Rufe wa mutane baki. Danja ya daka mata tsawa. Ya ci gaba da nuna ta da bindiga yana faɗin, ina takardun suke? Jiki na rawa Hajiya Fati ta ce, wasu takardu kenan? Dan Allah kamar rai, wallahi ni ban san komai ba. Danja ya kuma harzuka yana nuna ta da bindiga. Bat! Takardun bat! Ina suke? Hajiya Fati ta kuma girgiza kai kamar bata san komai ba. Dan ta ɗau alwashin hannu da hannu za ta miƙa Mu'azzam takardun nan. Sai dai rauni irin na mace, ga bindiga da yake nuna mata, ya sa ta buɗe wardrobe jiki na rawa ta zaro takardun. Daidai lokacin da Mu'azzam ya daki ƙofar ɗakin ya shigo. Danja kojin an buɗe ƙofa ya janyo Hajiya Fati ya ɗora mata bindiga a kai, yana faɗin ko dai Mu'azzam ya koma da baya, ko ya fasa mata kai da harsashi. Mu'azzam ya ɗaga hannayensa alamun saranda, yana faɗin, it is over for you Danja, kawai ka miƙa wuya. Danja ya murmushi da gefen bakinsa ya ce, ba zan taɓa cika maka wannan burin ba inspector. Ba zan taɓa tsayuwa ka kama ni ba. Never! Mu'azzam da ke aika masa wani mugun kallo yunƙuro zai ƙaraso inda yake. Sai Danja ya kuma danna bindiga akan Hajiya Fati. Yana faɗin, idan har ka ƙara taku ɗaya, ka yadda da ni, ba zan ɓata lokaci ba wajen tarwatsa kanta. Sai kuma ya amshe takardun ya soma ja da baya, har lokacin yana riƙe da Hajiya Fati da ke kuka, tana faɗin kar ya kashe ta. Tarƙa shi. Masu saurare, ga Mu'azzam ga kuma Danja a karo na uku. Shin wannan karan Danja zai sha, ko ko Mu'azzam zai ram da shi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.